Assalamu alaikum masu sauran, barkanmu da wannan daren na yau Laraba 19 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Binta Suleimaniyar ce tare da Murtala Faruk Sanyinna da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Laraba 19 ga watan Afrilun 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, Murtala, ba mu kanin labarai.
To Binta, ana ci gaba da gwabza yaƙi a titunan babban birnin ƙasar Sudan a yau Laraba, yayin da ɓangarori biyu da ke faɗa da juna suka yi kunnen ƙashi da shirin tsagaita wuta na sa'o'i 24. India ta kama turbar kasancewa ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a duniya, inda za ta zarta ƙasar China da yawan mutane miliyan 2.900 ya zuwa tsakiyar shekarar nan ta 2023. Shugaban Koriya ta Kudu ya ce ƙasarsa ta ƙera tauraron ɗan adam na leƙen asiri na soji irinsa na farko a duniya, kuma yana shirin ƙaddamar da harbashi nan ba da jimawa ba.
Kanin labaran duniya kenan. Bayan labaran duniya za mu nufi jihar Adamawa a Najeriya, inda ake ci gaba da tsokaci da bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da zaɓen da ya ɗauki hankali biyo bayan riga malam masallaci da wani baturen zaɓe ya yi da sakamakon zaɓen. Muna kuma da hira ta musamman kan halin da 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar Sudan ke ciki yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin manyan jami'an sojin da ke riƙe da madafin iko a ƙasar. Muna kuma tafa da shirin Arewa a Yau wanda Nasiru Adamu El-Hikaya ya shirya kuma zai gabatar, da kuma tafsirin watan Ramadan. Amma yanzu ga Murtala da labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum, kuma cikakkun labaran duniyar. An ci gaba da gwabza yaƙi a titunan babban birnin ƙasar Sudan a yau Laraba, a yayin da ɓangarori biyu da ke faɗa da juna suka yi kunnen ƙashi da shirin tsagaita wuta na sa'o'i 24. An gano tare da jin ƙararrakin fashewa da harbin bindiga a tsakiyar birnin Khartoum, a kusa da ma'aikatar tsaro da filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na birnin, yayin da mayaka suka mamaye tituna da suke wayan ba kowa. An kwashe daren Talata ana tafka kazamin fada duk kuwa da sanarwar da Janar Abdul Fattah al-Burhan, kwamandan rundunar sojin Sudan, da Janar Muhammad Hamdan Dagalo suka, wato shugaban rundunar tsaron ƙasa, suka bayar da yammacin jiya Talata na tsagaita wuta. A daidai sa'ad da Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya da shugabannin ƙasashen Afirka suka matsa lamba domin kai ƙarshen yaƙin, wanda ya tilastawa mazauna Khartoum da dama fakewa a cikin gidajensu. Sanarwoyin sun biyo ne bayan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi magana da Burhan da Dagalo, inda ya kira gare su da su dakatar da yaƙi domin ba da damar isar da ayyuka da kayan agaji. Ministan tsaron ƙasar Ukraine ya faɗa a yau Laraba cewa makaman kariya daga hare-hare ta sama sun isa a ƙasar. Jami'an Ukraine sun daɗe suna roƙon ƙawayen ƙasashe da su samar musu da makamai na zamani da za su iya harbo makama abokan gaba. Kuma sojojin Ukraine ɗin sun kwashe tsawon watanni suna karɓar horo amfani da makaman a Amurka da Turai. A safiyar yau Laraba, jami'an ƙasar ta a Ukraine sun ba da rahoton hare-haren jiragen sama maras matuƙi da Rasha ta kai da dare a gundumar Odessa da ke kudancin Ukraine. Yuri Kruk, shugaban rundunar sojin Ukraine a gundumar ta Odessa, ya ce jiragen maras matuƙi sun haddasa wuta a wani gini, to amma babu rasa rayuka. Rasha ta faɗaɗa amfani da jiragen sama maras matuƙi domin kai hare-hare a Ukraine, ciki har da auna gine-ginen gwamnati. Yau Laraba, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya bayyana goyon bayan ƙudurin ƙasar Sweden na shiga ƙungiyar ƙawance ta NATO. Da yake jawabi a lokacin wata ziyarar da ya kai a sansanin sojin Moscow na ƙasar Sweden, Austin ya ce Amurka na fatan ci gaba da fafutukar da kuke yi ta samun shiga NATO, kuma za mu yi aiki tukuru domin tabbatar da aukuwar hakan kafin babban taro. Sweden ta gabatar da buƙatar ta na shiga ƙungiyar ta NATO tare da ƙasar Finland domin mai da martani kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a shekarar bara. A hukumance, Finland ta shiga ƙungiyar kawance ta wato ta shiga ƙungiyar kawancen ne a farkon watan Afrilu, yayin da buƙatar Sweden ta sami tsaiko sakamakon kin amincewar ƙasashen Hungary da Turkiyya.
Nan ba da jimawa ba Murtala zai kawo mana karashin labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, biyo bayan sanarwar da hukumar zaɓen a Najeriya reshen jihar Adamawa Na ayyana Honorable Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar. 'Yan siyasa da kuma al'ummomin jihar na bayyana mabambantan ra'ayoyi, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu Lado Salisu Garba ya aiko mana daga Adamawa.
Umaru Ahmadu Fintiri of PDP, having satisfied the requirement of the law, hereby declared the winner and
Farfesa Muhammad Mele kenan lokacin da ke ayyana wadda ya yi nasara a zaɓen gamna a jihar Adamawa. Tuni dai magoya bayan gamna Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP a jihar Adamawan suka bige da murna da kuma annashuwa a jihar sakamakon ayyana jam'iyyar a matsayin wadda ta lashe ƙuri'u masu rinjaye. Dr. Aliyu Idihon, wadda ke zama wakilin jam'iyyar PDP a ɗakin tattara sakamako da ke harkwatan hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Adamawan. Nan take kuwa na fara yi masa tambaya ko ya ya ji da wannan sakamako?
Mun gode Allah, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. Ma a Najeriya akwai sauran hope a Najeriya. Najeriya bata lalace kamar yadda mutanen APC suke sama za su lalata ba. Najeriya kasa ne mai doka, kasa ne wanda za a bi tafarkin doka. Muna son mu yi amfani da wannan daman mu ce mun gode ma INEC, mun gode da an zanna lafiya, a ci gaba da zaman lafiya. Allah taimaki gwamna, shi ma gwamna kuma ya sani ya yi mu mutanen Adamawa adalci, abin da mutane suka san shi da shi suka bashi wannan goyon bayan na wannan karo.
Wakilin jam'iyyar APC dai bai samu halartar ɗakin tattara wannan sakamakon ba. Hakan ya sanya na tattauna da wani dattijo na jam'iyyar APC kuma mai gwagwarmaya a siyasar jihar Adamawa, wato Honorable PP Elisha, shi kuwa cewa yayi.
Mu muna mamaki akan cewa aka sake dawo aka ce an juye abin da shi ya faɗa. Wannan tsarin dokan kuma ya kamata a gane duka duniya, kafin a yi wannan Electoral Act sai da ya je gun majalisar datibai 109 suka yadda, ya je gun majalisar wakilai 360 suka yadda, aka tura shi a minista na shari'a, a shi attorney general ya duba ya yadda, sa'annan kuma ya miƙa shi ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya rangada ma wannan dokan hannunsa a ran 25 ga watan 2, 2022. To za mu yi mamaki tunda wannan dokar ta ce in yayi furshi ba mai canjawa, to ya aka yi ita kuma hukumar zaɓe ta karan kanta tana saba dokar zaɓenta?
Farfesa Muhammad Mele, wadda ke zama a kawun hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC, shine dai ya ayyana sakamakon zaɓen gwamna a jihar Adamawan, wadda ya ayyana gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP ya lashe zaɓen kujerar gwamna da ƙuri'u 430,861. Ita kuwa Sanata Aishatu Dahiru Ahmed Binani na jam'iyyar APC wadda ke bin sa da ƙuri'u 396,788. Sai kuwa Honorable Sa'ad MC Tahir na jam'iyyar NNPP wadda ke da ƙuri'u 4,852. Haka dai kiryan ya ta tafiya. A yanzu haka dai magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Adamawa sun buge da murna da kuma annashuwa, haɗima da godewa Allah da aka ayyana wannan sakamakon. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa a Najeriya.
Madalla, an gaishe ka Lado Salisu Garba da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Murtala da karashin labaran duniya.
India ta kama turbar kasancewa ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a duniya, inda za ta zarta ƙasar China da yawan mutane miliyan 2.900 ya zuwa tsakiyar shekarar nan ta 2023, a cewar wasu alkaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a yau Laraba. Alkaluman sun bayyana cewa ƙasar ta kudancin Asiya za ta kai yawan jama'a biliyan 1 da miliyan 428 da dubu 600, inda za ta zarta China mai yawan mutane biliyan 1 da miliyan 427 da dubu 700. China ta kasance ƙasar da ta fi yawan jama'a a duniya tun daga akalla shekara ta 1950, shekarar da aka soma ƙididdigar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kasashen na China da India dai duk suna da sama da mutane biliyan 1 da miliyan 400, waɗanda idan aka haɗa su za su ba da adadin sama da kashi 1 bisa 3 na yawan mutanen duniya biliyan 8. Shugaban Koriya ta Kudu Kim Jong-un ya ce ƙasarsa ta kera tauraron ɗan adam na leƙen asiri na soji irinsa na farko a duniya, kuma yana shirin ƙaddamar da harba shi a wata rana da ba a bayyana ba, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta bayyana a yau Laraba. Wajen makamai da rokoki da suka gabata sun nuna alamun cewa Koriya ta Arewa na iya harba tauraron ɗan adam zuwa sararin samaniya, to amma ƙwararru da dama na tababar ko tana da ingantattun na'urorin ɗaukar hoto da za su yi amfani da su domin leƙe asiri daga tauraron ɗan adam ɗin, domin kuwa ana fitar da hotuna maras inganci ne sosai bayan harba makamai.
Yayin wata ziyara da ya kai a hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasar a jiya Talata, Kim ya ce samun tauraron ɗan adam na leƙen asiri na soji na da matuƙar muhimmanci ga Koriya ta Arewa domin samun damar amfani da makamanta na nukiliya kamar yadda ya kamata.
A gaida Murtala Faruk Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To bari mu garzaya Sudan, inda 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasar da ke cikin ɗaruruwan 'yan ƙasashen ƙetare da ke zaman zulumi biyo bayan rikicin da ya yi sanadin asarar rayuka da raunata ɗaruruwan mutane. A hira da Alheri Grace Abdu, Dr. Umar Ahmed Muhammad, wani ɗan Najeriya da ke zaune a birnin Khartoum, ya bayyana cewa ya zuwa yanzu ba su sami labarin cewa lamarin ya ritsa da wani ɗan Najeriya ba, yayin da ya ce an rage jin ƙarar bindiga.
A yanzu dai gaskiya za mu iya cewa da sauƙi fiye da lokuta da suka shuɗe. A baya muna jin ƙaran makamai da kuma kamar jirage suna zagaya su. So duka muna jin wayannan abubuwan, ko muna jin labarin irin harsashai da suke faɗawa maƙotan wuraren, da wasu ma duk sun mutu, wasu kuma sun jijji rauni. So muna jin wayannan labaran, amma dai daga jiya zuwa yau to gaskiya abin da ɗan sauƙi.
To akwai waɗanda suke bayyana cewa sanadin wannan tashin hankali, rikici da aka samu, mutane da dama sun ƙaurace wa matsugunansu, kana kusan sai ka ce shaguna, abincin da suke da shi, kayan masarufi suna karewa.
To gaskiya akwai abubuwan da suke faruwa adatan mutanen Sudan idan Idi ya zo, so da fada babu fada, ana zaune lafiya ko da rikici, dama suna tafiya ƙauyukansu su je su yi sallah su, wannan shine al'adansu. So abin ya haɗa daga rikici ga kuma sallah ta zo, da haka kowa yana kama hanya yana fita. Wani matsala ta wannan fitina ta sa ya fita, wani kuma a'a, saboda dama a adatan ya saba zai tafi gida don ya je ya idi ne yake sa yana tafiya. Kuma gaskiya kulle shaguna saboda yanayi na rashin tsaro, tunda ana fitina da gwamnati, kin ga babu cikakken tsaro. To shi yasa ake ta kukulle shaguna, ana dan buɗe zuwa wani ɗan lokaci, wani lokaci kuma su kulle.
To kafin wannan rikicin, ya halin rayuwa yake a inda kuke?
To gaskiya Sudan asalan tunda Sayyid Umar Albashir ya bar hukunci a wannan ƙasar, aka shiga yanayi na tsanani na rayuwa, komai ya zama ya yi tsada, ya yi ninkin ba ninkin abubuwa ɗin. So abin dai sai a hankali gaskiya. Tun da Umar Albashir ya bar ƙasar nan ake fama da wahala. Komai ya yi tsada, babu abin da yake da sauƙi.
Tun da ka daɗe a Sudan, ba za ka rasa sanin kila yawan 'yan Najeriya da ke wurin ba, akwai 'yan makaranta, akwai waɗanda suke aiki kamar ka da dai sauransu. Me kake ji daga ɓangaren 'yan Najeriya? Don akwai wani sako da na gani daga wani ɗalibi da ba ma a Sudan yake ba, yana Ingila ne, ya ke neman gwamnatin tarayyar Najeriya ta kwashe ɗaliban Najeriya da suke Sudan. Kana jin wani abu kamar haka?
Gaskiya akwai masu kiraye-kiraye cewa a zo a kwashe ɗaliban Najeriya. So amma yanayin yadda muke kallon abun a yanzu dai kamar da sauƙi. Bai kai ga a zo a ce za a kwashi ɗaliban ba, amma ba mu sani ba, tunda mun ga sojoji suna ta shigowa, akwai kuma mutane da muka sani suna kiraye-kiraye a Aza State, suna cewa mu taho mu zo mu zauna a wurinsu, idan aka samu zaman lafiya sai mu dawo mu zauna. So amma dai duk da haka dai muna nan dai muna zaune, muna ta addu'a, muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Dr. Umar Ahmad Muhammad kenan, ɗan Najeriya mazaunin Sudan, a hirar shi da Alheri Grace Abdu. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 ne da minti 14, wato ƙarfe 4 kenan da minti 14 na yamma a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda yake ƙarfe 3 da minti 14 a Ghana. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5.
Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com, muryaramurka.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da ɗumi su. Yanzu kuma ga shirinmu na Arewa a Yau.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau. Masu sauraro, barkamu da dawowa sabon shirin Arewa a Yau da ke duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19. Kama daga lamuran tsaro, kuncin tattalin arziki, gararan bar yara kan tituna, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin babi ne na biyu kuma na ƙarshe kan yunkurin kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya na kafa hukuma ta musamman don kula da walwalar almajirai da sauran yara musamman da ke gararan bakan titunan arewacin Najeriya. Kamar yadda muka ambata a makon jiya, alƙaluma sun nuna akwai yara ƙanana da suka kai kimanin miliyan 13 da ke ragaita kan tituna, akasari a matsayin almajirai da iyayensu suka tura su garuruwa ko yankunan karkara don koyon karatun allo. Kwamitin majalisar da ya nisanta hukumar da cewa ba ta taimakon yara musulmi kaɗai ba ce, ya ce duk wani yaro zai iya cin gajiyar hukumar, kuma kan ƙarfafa tsarin haɗe makarantun allo ne da na zamani don ilimin bai ɗaya. Tsohuwar ministar ilimi Aishatu Jibrin Dukku na daga 'yan majalisa 17 da ke ɗaukar nauyin ƙudurin da fatan a kammala daga majalisar har a miƙa shugaba Buhari ya sanya hannu gabanin saukarsa daga karaga a watan gobe. Shin talauci ke sanya iyaye tura 'ya'yansu makarantun tsangaya da ba a biyan kuɗin sati balle wata? Ga 'yar majalisa Aishatu Jibrin Dukku.
Ba lallai ba, saboda akwai abin da hadisin da yake cewa a nemi ilimi ko da zai kai ka ƙasar Sin ne. To wannan hadisi ne ingantacce, kuma wasu iyaye sun dogara da wannan hadisi a in sun samu ilimi a nan ƙauyen su, suna so su je wurin wani goni a can ƙasar Borno ko kuma wani shehi a gaban a ce zai zo wurin Sheikh Dahiru Bauchi a ƙasar Bauchi yadda suke so, saboda ilimin wa'annan malaman su sa ma 'ya'yansu albarka kuma su yi karatu a gurin su domin neman ƙarin ilimi. Ba lallai ba ne 'ya'yan talaka ne. A'a, akwai 'ya'yan masu kuɗin da suke kai 'ya'yansu almajirci saboda sun aminta da wannan ilimi na almajirci din.
Yawwa, wato abun ya zama kamar wata al'adar horar da yara ne su taso su zama gwaraza, su koyi zama masu zaman kansu haka.
Madalla. Lalle, lalle. Kuma kamar yadda na ce, akwai sana'o'i daban-daban da ake koya ma a wayannan ɗalibai.
Hajiya Aishatu Jibril Dukku, za a duba wannan al'amari. An daɗe dama kai na tuna tun ma lokacin kina aikin minista an kawo labarin irin waɗannan magana haɗa karatun zamani da na addini din, na haɗa boko a waje ɗaya da na makarantun allo.
Ƙwarai, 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 ƙwarai da
Wani lokacin kamar sai ka ga kamar za a yi nasara abun, sai abun kuma sai ya samu koma baya.
haka ne, saboda rashin samun goyon baya ne.
Wato dai abun yana buƙatar yaran duk su taso da ilimi, su koyi ilimin addini, su koyi na zamani, su yi ta tafiya da shi a haka.
Koyi sana'o'i, su koyi sana'o'i domin dogaro da kai.
Za mu iya cewa kusan wani babban aiki ne da ita wannan majalisa ta tara take ƙoƙarin cimmawa a ɗan ƙanƙanin lokaci da take da shi da ya saura.
Sosai. Haka ne, haka ne.
Ina ji Hajiya Aisha, yi mana ɗan ƙarin bayani irin ƙwazon da za a yi, watakila ko da ma ba a samu an shugaban ƙasa, ina jin in ba ma samu an samu za a ci gaba, ina ga ko da ba yi abun a nan take ba, watakila dai nan gaba za a samu a cimma wannan nasarar.
Haka ne. Haka ne. Mu muna fata ma insha Allahu ba zai ɗauki lokaci ba, saboda muhimmancin wannan ƙudiri. Muna so kowa ya kalle ƙudirin nan da idon basira domin a gaggauta dukkan wani abin da ya kamata a yi domin a samu shi shugaban ƙasa ya sa hannu.
A ƙarshe, Hajiya Aisha Jibril Dukku, in kina yawo kina kallon yaran nan ga sunan ko ta ina a kan tituna, a gidajen mai, kai ga ma masu bara ma gida-gida, ya ake ji yaran ki?
Wallahi ina ji ɓacin rai saboda ina ganin ƙasata da arziki kuma ga 'ya'yanmu ba a kula da su ba. Wasu ƙasashen suna neman 'ya'yan ba su samu ba. Mu kuma Allah ya ba mu 'ya'yan, mun gagara kula da su, mu ba su ilimin da ya dace, domin su ne fa shugabannin gobe ɗin. To idan ba mu ba su ilimin da ya dace ba, kaga ashe muna jawo kanmu tsinuwa ne daga yaran nan. Kuma mu alhalin an ba mu ilimin da ya dace har muka zama abin da muka zama.
Aiki ne da ya shafi kowa da kowa ya sa hannu domin ya tallafa wa yaran nan.
Tabbas aiki ne da ya shafi don ɗa na kowa ne, kuma idan fitina ta zo ba ta ware wane da wane, duka yake shafan mu baki ɗaya. Allah ya sauwaka.
Wato ma ko wani hoto da na gani wanda Adamu Attahiru ɗan jihar Kebbi ya saka, Inda yara ne ga su cikin sanyi a wata makarantar tsangaya suna kwance a waje. Ya ɗaɗɗo hotunan su ga su nan kawai a fili suna kwance, saboda kuma wataƙila rashin irin wannan hukumomi ko irin wannan tallafin ne ya sa irin rayuwarsu ta shiga wannan halin.
Wannan haka yake, za a kawo kowa da kowa a ciki, da iyaye da malaman su da hukuma duka, a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kawo maslaha a cikin wannan al'amari na yaranmu.
Sun samu maimakon ma yaran suna tafiya bara, ya zama ma za ana kamar yadda ake da makarantun kwana na daɗin nan na boarding school, a riƙa dafa musu su ma abincin su kawai tsangayar su.
A duk wannan yana cikin wannan ƙudiri.
Shirin Arewa Yau ake sauraro daga nan Muryar Amurka.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai kwamban tsiya.
A ci gaba da ba da albarkacin bakinsa, tsohon darakta a gwamnatin tarayya Awwal Ai Mai Dibino ya tuno yadda aka inganta makarantun tsangaya zamanin tsohon shugaba Goodluck Jonathan a yankin Arewa. Awwal Mai Dabino ya yi aiki a matsayin darakta a sashen mulki na fadar shugaba Jonathan. Ga jan hankalinsa ga iyaye kan tara 'ya'ya rututu ba kulawa.
Kawai kuka na a nan da abin da zan janyo hankali shine su iyaye masu yawan hayyafa ɗin nan su bar 'ya'ya ba sa kula da su, wannan bai dace ba. Ɗa na kowa ne, in ka haifa ya kamata ka kula da shi, ya kamata in ka haife shi kasancewa za ka iya kula da shi, saboda kai makiyayi ne, za ka je gaban Allah zai kuma tambaye akan wannan amana da ya baka. Su kuma shugabanninmu kamar gwamnoninmu, kamar shi kansa shugaban ƙasa yanzu da aka zaba, fatanmu da burinmu shine wannan ƙungiya za ta assasa ta tabbatar da cewa wannan abu ya ci gaba. Za mu sake farfado da wannan abu wanda yake dama ba mutuwa yi ba, yana nan. In ka duba cikin biranenmu kamar Kano, idan ka tsaya a traffic light, idan kana son almajirai 10,000 a traffic light ɗaya za ka gansu. To traffic light nawa muke da su a Kano? Banda kan hanya, banda wanda suke tangararre ne a cikin gidajen mutane da su sabon gari da sauransu, da wurare marasa kyau wanda yake tarbiyyar su za ta kasance barazana ga al'ummar jiha da al'ummar ƙasa baki ɗaya da kuma al'ummar wannan garin da suke ciki. Da aka shugabanninmu don Allah su tashi tsaye su taimaka wannan yara.
Wato a taƙaice ba ka mai da hankali gaba ɗaya kan gwamnati ba, su ma iyayen ka ɗan taɓo su karon kwashe su cewa yaran nan amana ce a kansu.
Eh, gwamnati, iyaye su ne mafi a'ala. Gwamnati tana da hakki, saboda duk wani ɗan Najeriya da ka zo ka rantse da Ƙur'ani ko Bible cewa za ka kare hakkinsa da mutuncinsa, da ka nemi a zaɓe ka a bisa wannan ƙudurin, idan baka aiwatar ba akwai hakki a kanka, kuma Allah zai tambaye ka. Da haka ina ba su shawara lallai idan har Allah ya amsa addu'ar su ya ba su wannan kujeru da mukamai da suke nema, to su ba Allah hakkinsa, kar su bar Allah, domin kuwa za a tambaye su. Ranar da za a tambaye su wallahi babu kowa sai su sai shi, ba kuma wanda zai kare su sai aikin su. Ina fata Allah ya mana jagoranci a wannan.
Tuna abin da ke damuna iyaye, mutum ya haifi ɗansa kawai sai ya ɗauke shi ya je ya kai wa wani malami, baya taimakon malamin, baya kula da komai, shikenan shi dai ya rabu da nauyin kula da yaron, kawai hankalinsa shi ya sake koma kan wani abu daban.
To, ɗan jarida, ka san wannan abu ne da ya ɗauko asali. A da ba ka gane almajiri da wanda ba almajiri ba. Saboda idan aka kai malami, ni na yi karatun allo. Kuma tare muke zuwa da almajirai yiwo ice da za mu zo a gidan malami ake dafa abinci, duk ya ishi kowa. Sannan duk unguwanni ana dafa abinci, almajiran nan kowane unguwa akwai almajirin gidan da yake zuwa ya ci abinci. To mutane ba su fahimci haka ba, da haka sai suka dinga ɗorawa a kai, suke gani kamar wasu gani ma suke wasu kamar abin ibada ne, ba ibada ba ne. Wallahi alhaki suke ɗauka, saboda za ka bar yaro da ka haifa baka san cinsa baka san shansa ba, ka ɗauka ka kai wa malami, malamin nan ta kansa yake. In ba ɗan abin da yaro ya je bara ya samo na almajiranci ya kawo masa ba, taro da sisi da kwabo, ba shi da hanyar samun wani abu, ba wani albashi gwamnati ta tsayar masa ba. Shine abin da muke son gwamnati ta sani, shine abin da Goodluck ya fito da shi. Duk makarantu a ɗauki census nasu da statistics nasu, duk makarantu a san inda suke tukuna na ɗaya, a san yawan su, a san yawan malaman su a kowace tsangaya, a san yawan almajiran, a tantance, sannan su waye iyayensu, daga wani gari suka zo, kowa sai a tantance, inda hali kowa a mai da shi garin su. Saboda yanayin ya canza yanzu, akwai matsalar tsaro, akwai matsala ta ciyarwa, akwai matsala na rashin lafiya, akwai matsala na abubuwa da yawa. Idan wani yaron ma ya mutu sai ka ga an neme shi a rasa, sai dai a ta fitar da sunan a filin cigiya da sanarwa. Wata ran ma za ka ga yaron har abada ba za a same shi ba. Wasu ma daga cikin yaran za gani saboda irin wannan yanayi an ɗauke su an sai da su a wasu jihohi, an canza musu suna, an canza musu ɗabi'a, an canza musu addini, an musu aski, an Lalata tarbiyyarsu hakki ne da ya rataya kan uba da gwamnati, kuma Allah zai tambaye mu saboda dukkan makiyaya ne.
Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen shirin wannan mako, makon gobe Allah ya kai mu za mu dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar da shirin ke cewa mu zama lafiya.
Me za ta ho a cikin zarafofin duniya?
Wassalamu alaikum.
To kai sai fa ku himmatu don ku gyara ƙasar ku da gaskiya.
To a gaida Nasiru Adamu El-Hikaya, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin rayu masu sauraro, yanzu kuma sai tafsirin watan Ramadan.
A cikin hadithin da Imam Tirmidhi ya fitar, hadithin Abu Hurairah, kuma hadithi ne wanda yake tabbatacce. Manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, Allah wadan duk mutumin da Ramadan zai shigo har ya wuce bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba, wannan mutumin mara rabo ne. Haka kuma Allah wadai duk wanda za a kira sunana a gaban shi bai min salati ba, ji annabi. Haka kuma Allah wadan duk wanda zai tadda iyayensa tsufa ya kai gare su bai yi abin kyala da za su yaba mai ba. Wannan kaga idan ka kalli wannan hadisin da kyau da karantarwarsa, sai mu dawo kan tambayar ka. Ana son mutum ya yi abin da Allah zai yi masa gafara. Daga cikin wannan abun akwai tambayar da kai magana kai. Mu'amalar ka ta zamanto mai kyau. Musamman tun da tambayar da kai kenan, kaga ya kamata a ce musulmi ya nuna yana da sako, yana da wayewa, yana da mutunci, yana da yakana, ya nuna ma wanda yake ba musulmi ba, to fa wannan azumin da nake yi Allah nake bautawa. Shi yasa a wani watan ma ba zan yi ƙarya ba, ballantana wannan. Ai duk sabo sabo ne, amma akwai sabo saboda tsarkin wani lokaci sai ka iska abin ya fi muni misali. Saura ka kaddara idan mutum ya sai da ma kaya ba musulmi ba, ya manta da kuɗinsa a cikin mota naka ko shago, to ka maida mai. A nan America wasu 'yan uwa suna ban labari cewa sun sha ɗaukan mutane a mota, wasu masu harkar taxi. Sai ka iske mutum ya mance kuɗinsa ko laptop ko wani abu mai matuƙar kima a motar, musulmin nan zai ɗauka ya je ya kai. Wani lokaci kuɗi ne mai yawa. Har wannan cewa ta kai Yahudawa ba su ma yadda da wani ya zama yaron gidansu mai musu aiki ya samu kuɗi in ba musulmi ba, saboda suna ganin waɗannan musulmin sun nuna halaye na gari. To da haka wannan abu ne mai kyau da ya kamata mu ƙara gyara tsakaninmu da Allah, mu nemi kusaci zuwa gare shi, mu tuba, mu yi kuka kan zunubanmu, mu ƙara ƙanƙan da kai gare shi. Fatan mu Allah ya ba mu iko da jajircewa da kafewa, mu wayi gari Ramadan in ya fita mu zamanto cikin wanda Allah zai kalla ya ce da su inna hadha kana lakum jaza'a wa kana sa'yukum mashkura.
Masha Allah, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To a taƙaice, ana ci gaba da gwabza yaƙi a titunan babban birnin ƙasar Sudan a yau Laraba, a yayin da ɓangarori biyu da ke faɗa da juna suka yi kunnen kashi da shirin tsagaita wuta na sa'o'i 24. An gano tare da jin ƙararrakin fashewa da harbin bindiga tsakiyar birnin Khartoum a kusa da ma'aikatar tsaro da filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na birnin, yayin da mayaka suka mamaye tituna da suke wayan ba kowa. Ministan tsaron ƙasar Ukraine ya faɗa a yau Laraba cewa makaman kariya daga hare-hare ta sama sun isa a ƙasar. Jami'an Ukraine sun daɗe suna roƙon ƙawayen ƙasashe da su samar musu da makamai na zamani da za su iya harbo makama abokan gaba. Kuma sojojin Ukraine ɗin sun kwashe tsawon watanni suna karɓar horon amfani da makaman a Amurka da Turai. Yau Laraba sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya bayyana goyon bayan ƙudurin ƙasar Sweden na shiga ƙungiyar ƙawance ta NATO. Da yake jawabi a lokacin wata ziyara da ya kai a sansanin sojin Moscow na ƙasar Sweden, Austin ya ce Amurka na fatan ci gaba da fafutukar da Sweden ɗin take yi na samun shiga NATO, kuma za su yi aiki tukuru domin tabbatar da aukuwar hakan kafin babban taro. India ta kama turbar kasancewa ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a duniya, inda za ta zarta ƙasar China da yawan mutane miliyan 2.900 ya zuwa tsakiyar shekarar nan.